Tana bala'in son shi kuma yana ta walaƙanta ta. Shine ta samu labarin ya kai sadaki. Shine ta faɗi. Ka yi haƙuri.
Waye wannan?
Wani ne, wani fari dogo hakan nan. Yana yawan zuwa gidanmu ma. Ka yi haƙuri.
I wonder.
Amma dakto, za ta samu lafiya da sauƙi jikin ku?
A jiki alhamdulillah, ba damuwa insha Allah. Allah ya ta samu.
Ayin gaya miki Sadiya, ni dai buri na ki samu lafiya. Amma Ummi kan ki banni da ita kawai. Ni na san me zan yi. Ki banni kawai.
A'a, ƙawata. Wallahi kamar kin san yanzu nan na shigo in gaya miki na gaji.
Haba, Ayya sarki.
Allah na je ce fa ne. Ya aka yi? Ya na ganki wani wujiga wujiga haka?
Allah wallahi dama na biyo miki ki raka na unguwa, ƙawata ba ta da lafiya.
Wace ce ƙawarki?
Sadiya mana.
Me ya same ta?
Wallahi tana nan rai a hannun Allah.
Allah sarki. Amma kin san wani abu? Dole sai mun bi gidan Ahmad mu tafi da shi don ba inda zan iya zuwa ba tare da shi ba.
Ba damuwa.
Ba damuwa, bari in je in dan ko da baran canza ka ba tunda zan je in ga masoyina, zan dan je in dan yi makeup a kin ga.
To ni ma ki bani, kin san hankali na a tashe yake wallahi, na fito ko gyara fuska na ma ban yi ba.
To ƙawata, tashi mu tafi, na bar jakana a ɗaki na.
Yawwa. Ga wajen zama na?
Zan ki zauna, ke ce baƙo. Bismillah.
Sweetheart, ya?
Allah lafiya kalau. Ta zuwa muka yi gida ma na ce sai mun zo mu tafi da kai, za mu je asibiti ne gaida Sadiya ba ta da lafiya. Shi ya ce ba inda zan je, dole sai mun zo mun tafi da kai.
Sweetheart, ya sunanta? Nice name. Good. Ya karatu, kin gama ko kina aiki ne?
Karatun dai.
Okay, Allah sai Allah taimaka.
Amin amin.
To shikenan, if that is the case, ke zo mu yi magana, ko?
Ba damuwa.
Ina zuwa ƙawata.
Ba damuwa. Kun dace.
Allah.
Yau kun yi matching sosai.
Na gode, kin sani ina son mai sona. Ina son wanda yake sona tare da saurayi.
Haka ne wallahi.
Kin san menene? Ya ce yanzu ba zai samu damar zuwa ba saboda akwai abin da zai yi. Gobe da asuba ma akwai abin da zai sai dai Allah kai mu da yamma.
Da ba damuwa ƙawana.
Ya Allah. Allah. Allah ina roƙonka. Allah ka. Hello? Na'am? Mene kika ce?
Ki zo ki ganni a kwance a ɗakin wanda kike so ki aura.
Darling ta dawo? Ke wace ce? Ya za a zo in ganki a kwance akan gadon mijin da zan aura ki ce mun wai ni wace ce?
Zai aure ki kika zo kika same ni a nan gurin?
Cin amanar da zaki min kenan?
Wani irin cin amana?
Wallahi, tallahi, yau sai kin gwammaci da baki ƙara cin amana ba a rayuwarki.
Ke asuwa
Kika ba?
Ni ba sa'an ki ba ne in gaya miki.
Wallahi tallahi ko yau sai na nuna maka ni.
Me ya faru?
Na wuce tunanin.
Na ce miki ban san me yake faruwa. Me yake faruwa ne?
Na zo na ganta a kwance yau, wallahi sai na nuna maka har duniya ta nade ba za ka ƙara cin amana ba.
Dama ba ki
Wallahi ban yarda da kai ba.
Sweetheart. Sweetheart. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart. Sweetheart. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa. Sweetheart. Sweetheart, kar ki mutu dan Allah, sweetheart. Sweetheart. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina? Sweetheart, ban yi niyyar kashe ki ba, sweetheart. Sweetheart, ban yi niyyar kashe ki ba, sweetheart. Kar ki mutu. Kar ki mutu, sweetheart. Sweetheart, ban yi niyyar kashe ki ba, sweetheart. Sweetheart, ya za a yi ki tafi ki banni, sweetheart?
Har 12n dare? Allah ka nuna min wannan yarinya. Tun da take bata taɓa fita ƙarfe 8 ba ma. Yau ga sha 12n dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ko je gunjin mun mata ne? Ba dai mace ba. Sha mu Allahu, Allah ya taimako. In dai taimako ne, kowane ɗanata ne. Kai, har zarginta ake yi. Sai dai Allah ya saka mata. Allah Ubangiji ya mata sakamako da gidan aljanna. Mun san baiwar Allah ce mai tausayi, mai taimakon jama'a. Ikon Allah, na kwana a zaune har asuba ta yi. Allah ka taimake ni. Allah ka taimake ni wannan yarinya. Allah, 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 Allah roƙonka Allah gafurur rahimu. Allah ka taimake ni.
Sai ka faɗa ranka shi daɗe.
Akwai matan da ta kawo ƙara nan. ‘Yarta ta ɓata, kuma tana zargin kai kuna tare da ita.
To ai ranka shi daɗe. Wannan yarinya da ake zargi na a kanta budurwa ta ce, ko kuma in ce maka kusan matata ce, aure ne kawai da ba a ɗaura ba. Kuma a tunanina ranka shi daɗe, ta ya za a yi kana son mace tana son ka har ka iya kashe ta? Ta ya za a yi ni na kashe matar da nake so ta zama uwar 'ya'yana? Ta ya za a yi in kashe abin da nake so a raina? Tana sona, ina son ta, ba yadda za a yi in kashe ta.
Kana kallon me? Kana so kai wasa da shari'a ne?
Ya haƙuri.
Ana ma magana kana kallon wani wuri?
Kai haƙuri, wallahi tunanina ne ya ɗan yi nisa, kai haƙuri don Allah.
To na ji bayaninka, kuma za mu ci gaba da bincike yadda ya kamata. Ko da yake zan iya ziyartar ka kowane lokaci, ko da safe ko da rana ko da dare.
Shikenan, ba matsala nan kashi da.
Saboda haka akwai IPO da zan haɗa ka da shi don ya ci gaba da bincike don mu gano gaskiya. Don ba wai kayi bayani shi ne zai samu gamsu ba, ko kuma shi ne zai samu amince. Ba haka aikin mu yake ba. Kana ji? Kamar ka san kai zan kira ni. Shigo!
Barka da ni.
Wannan shine IPO ka. Shi zai ci gaba da bincike akan kes ɗin nan. Shine uwarka, shine ubanka. Kaji?
Na gode.
So da yawa za ga mutane sun su yi bayani kamar masu gaskiya, sai daga baya idan bincike ya kai kansu sai a tabbatar da cewa masu laifi ne. Yaran nan da gani ba shi da gaskiya a bisa yanayin kalaman da yake yi, amma na san IPO nan ya ƙware bisa aikinsa, kuma na san zai kawo mu cikakkun bayanai da hujjoji wanda zai samu ɗaure shi.
Zafi?
Jikinta ya zafi yawa.
Sannu.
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 Sannu Sadiya.
Na yafe miki, karki damu, zafin ciwo ne.
Sannu.
Kayan bacci. Yes. Ah, doctor.
Allah wai.
Sannu zuwa.
Madalla.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kana tafi?
Eh, ya mai jikin?
Ah, mun gode Allah.
Sannu sannu.
Dama Allah tunanin ka kina ashe kana hanya.
Wallahi ya mai jiki, ya ta kwana?
Ah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ta samu bacci.
Ta samu bacci.
Ai, mun sa. Alhamdulillah.
Ranka dai, Allah ya makawanka cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, me ya faru ka? Me ya faru ka, doctor?
Ranka daɗe, ba mu mutuwa dambe. Ka yi haƙuri.
Sadiya, ki tashi.
Haka Allah ga daman jarrabanka.
Ya ka ce Sadiya ta tashi. Sadiya.
Ka yi haƙuri. Kwana ya ƙare. Ka yi haƙuri.
Na duka na gata.
Allah ji kanta.
Sadiya, kai ki ma ka ki tashi.
Allah ya haƙuri. Ba mu mutuwa. Ya haƙuri.
Doctor, ka duba ta dan Allah dan Annabi, ka duba ta.
Allah ya ji kanta.
Doctor, ka daina faɗa haka. Sadiya, ki tashi.
Who is that?
I'm police officer.
Okay, I'm coming. Just a minute.
Lafiya, lafiya kalau. Dala, na san ke kawar Ummi ce.
Haka ne.
Ana ta neman Ummi ba a san inda take ba. Lalla ko kin san inda take?
So, lafiya kam.
Lafiya kalau, I'm police officer. Kar ki damu.
Mun yi dai kwana biyu dai tunda ta zo wurina da wani da zai aure ta, mijin aurenta.
Ga ƙawata, dama na ce maka za mu zo gidansu. Gidansu kenan, ga tun. Ƙawata, ga mijin da zan aura. Dama na miki alƙawari ke ma zan kawo miki shi har gida. Shi yasa na ce bari in kawo miki shi.
To, tun daga ranar ba mu sake haɗuwa ba, amma dai muna waya kwanakin baya kan, amma.
Kamar kwana nawa kenan yau haka?
Mun ɗan kwana biyu ba mu waya ba.
Kin ganta da wani saurayinta, waye kenan wannan saurayin nata haka?
Wani wai sunan shi Ahmed hakan ɗin nan.
Ahmad.
Wani fari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, me yasa kike bibiya ta? Ne miki ne, kin san wannan abin da ya faru ba da san raina ba ne. Kuma ke kanki kin san cewa ba yadda za a yi ina son ki in kashe ki. Dan girman Allah Ummi, ki daina bibiya ta. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina bibiya ta. Ba da san raina na miki wannan abin ba Ummi. Ki yi haƙuri, ki daina bibiya ta mana.
Kai?
Hajiya.
Me nake ji haka? Na ji kana ta surutu ne kai kaɗai, kai da waye kake ta maganganu haka?
Wallahi ba wani abu ne Hajiya, kin san wani lokaci idan za mu ɗan je aikin gidan rediyo, wani lokaci mukan ɗan zauna mu ɗan yi rehearsal, shi yasa ma kika ga na ɗan dawo baya nake ɗan rehearsal ɗin abin da zan yi kafin.
Amma na ji kana ta ummi ummi, ummin da ta Allah mata rasuwa? Na ji kana ta mata sunanta lafiya?
Hajiya, aikin da za mu yi ne a gidan rediyo, shi yasa kika ga na zo nan ina rehearsals.
Amma ba wai wani abu ne, ba komai wallahi hajiya. Wallahi ba komai.
To Allah ya wuce mana gaba, Allah ya shirya.
Amin amin. To ni zan je gidan Alhaji ne. Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ha! Wa nake gani kamar Farida?
Tunanin me kike yi haka?
Wallahi ba na mun duniya. Idan ki kenan? Farko aka ce mu kin yi tafiya ne ko kin fita ne? Da na koma kuma ranar da na shiga anguwanku, da na shiga gidanku kuma aka ce mu kun tashi. Wallahi. Wa nuna miki gidanmu?
Ranar na hau abin hawa sai na haɗu da wannan tamu classmate ɗinmu Aisha. Ita ne ta kwatanta min gidan.
Aisha Tijjani ko?
Ya.
Allah sarki.
Na zo na same ki kina ta tunani, me ke damun ki?
Wallahi tunanin ƙawata nake yi. Wallahi tight friend ina ne. Sai Allah ya mata rasuwa. Wallahi tunanin da kika same ni nake kenan.
Allah ya ji kanta.
Ƙawata, na samu labarin wai kina aiki.
Ya za a yi? Muna nan muna manejin rayuwa.
Aikin me kika samu haka?
Kake damu. Ana tare ai za ki sani.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam.
Kana yawan halaka da nan wurin. Kunya kunya ne ko kabari ne?
Dakata ma tukunna. Waye ya baka izinin shigowa cikin gidana? Ka riƙa min wasu tambayoyin da basu dace ba. Ni da gidana za a min iyaka da inda zan je? Dakata ma, waye baku izinin shigowa gidana ma kai tsaye tukunna?
Mu muke da takardar izini. Domin dukkan wani wanda yake da alaka da yarinyar nan muna bibiyar shi a duk inda yake, kuma duk inda kake muna tare da kai. Ga takardar izini.
To shikenan. Shikenan, ku shiga gidan. Ga gidan nan, ku yi duk abin da kuka ga dama. Ku je ku caje duk abin da za ku caje. Tunda na gaya muku gaskiya ta kun ki yarda da ni. Shikenan, ga ku ga gidan nan. Bismillah.
Kofur! Yes sir! A kira mai tonon nan yanzu.
Masha Allah.
Allah bai ba komai a gurin nan ba. Ka tabbata ba komai a gurin nan? Tabbata ba komai.
To shikenan. Ina ce kun tabbatar da ba komai. Za ku iya fita ku bar min gidana ko? Ku shikenan mutane, duk yadda mutum ya kai da gaskiyarsa ba za ku taɓa yarda da shi ba. Gashi kun gama iya binciken naku ba ku ga komai ba.
Idan juninka shiga daji ba takalmi.
Wata ran zaka taka kaya kuma ba za mu daina bibiyar ka ba.
Banza aikin wofi.
Masha Allah.
Rayuwata ban taɓa yin kuskuren da na yi ba irin wannan karan.
To, ke ko wannan wani irin kuskure ne kika yi?
Wallahi ƙawata, ko bacci yanzu haka bana iya yin ta.
Na rasa yadda zan yi in sa kaina.
To ƙawata, ke ko wannan wani irin abu ne haka?
Taimako nake nema a gurinki. Ko da akwai ɗan wani malamin da za ki kai ne ɗan bani istighfari haka haka, wanda dai ɗan hankali na ya ɗan kwanta, in samu ni ko baccin ma in dinga yi.
Ƙawata, wannan wani irin abu ne da kika aikata har da yake hana ki bacci?
Ƙawata kenan. Da zan gaya miki abin da na yi, bakin tausaya min. Abin da ya sa ba zan gaya miki ba, da na gaya miki ƙawata garan kai kaina.
Ƙawata, to ai ban san akan me kike magana ba, balantana har in taimaka miki. Sannan kuma duk sallolin da kike yi, addu'o'in da kike yi da istighfari bai isa ba, har sai kin nemi taimako wurin wani malamin?
Ba zan ɓoye miki ba, amma ki riƙe min amana ƙawata. Wallahi tallahi ba zan ɓoye miki ba ƙawata, ni na yi sanadin mutuwan ƙawata.
Mutuwan Ummi ke ce sanadiyanta?
Wallahi abun nan gaba ɗaya ƙawata ya ɗaga min hankali.
Ƙawata, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Ƙawata, ki riƙe min amana. Wannan maganan ko gidanmu ba wanda ya san wannan maganan. Ƙawata, ki riƙe min amana.
Kar ki damu, zan duba. Ina zuwa. Ku kama ta.
Ƙawata.
Mu sai mu je a wata. Mu je.
Za ki faɗa gaskiya yau, ko sai mun gular da ke. They talk true today. Komai. Let's go move.
Yanzu ina gawan nan take? Ni da hannuna na binne gawan nan, amma yanzu a nemi gawan nan a rasa? Kai, wannan abun ban mamaki ne.
Na san za ka yi mamaki. Ni mahaifiyarka ce, na lura akwai abin da kake ɓoye min. Amma kuma na san duk abin da yake faruwa. Bari in baka wani ƙaramin labarin da baka san shi ba sai yau. Budurwarka da ka kashe ka binne ta. Ni na sa baba mai gadi tono wannan gawar sa mushin kaza a cikin. Ba don komai ba ne ya sa na yi haka. Saboda na san baba mai gadi mai gaskiya ne da riƙon amana. Saboda sun yi zaman lafiya da mahaifinka tun a baya.
To Hajiya, yanzu ana aka sa gawa? Ba lallai ne ka san inda gawa. Ko me yake faruwa ne labai? Babu, ashe biri ya yi kama da mutum. Ni dai na san cewa akwai wani na'ura da na sa a cikin gidan nan ba tare da kowa ya sani ba. Na ɗauki na'urar nan na kakkafa kowane sako a cikin gidan nan. Ba kowa ya san kun da na ajiye wannan na'ura sako-sako. Ga maganar mahaifiyarsa ina ji akan wannan gawa kun da muka tona ɗin nan, gawan na nan a cikin gidan nan. To tun da abun haka ne, sai na sa yaron nan a wahala. Bari zan je wurin commissioner of police da kaina, in je in same shi in karɓi takarda. Zan gabatar da yaron nan da shi da mahaifiyarsa, zan kama su.
Oga, amma kai ƙwaro ne.
Soyayya kirki na ban ƙauna, in kin ji ni na duba a cikin mata ba wata ya sai ke.
Soyayya ka riƙe na abin sona, in ka je na duba a cikin gayo ba wani sai dai kai.
Salma, a gare ki ni da ke ƙauna na niyya. Ki bani in baki soyayya, mun ɗau hanya. Tun sanda na ganki zuciyata ta yi kwaranya. Ido na san kallon ki, kunne bai jin muryar wata sai ke.
Soyayya.